Yanzu yanzu labari mai daɗi da muke samu shine sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda a jihar Kaduna. Masha Allahu. Rundunar ta ce ta rutsa 'yan ta'addan ne kusa da ƙauyen Kaɗanɗan a yayin da suka yada zango domin gyaran baburan da suke amfani da su gurin kai hare-hare a arewa maso yammacin Najeriya. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dabarar da sojoji suka yi, sannan kuma suka hallaka guda uku daga cikin waɗannan 'yan ta'adda. Haka zalika suka tafi da baburan su guda huɗu da kuma bindiga ƙira AK-47. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe wasu 'yan ta'adda a Kaduna da ke arewacin Najeriya. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Asabar, ta bayyana cewa sojojin sun kashe 'yan ta'addan waɗanda suka shahara gurin amfani da babura domin kai hare-hare bayan samun bayanan sirri a kansu ta hanyar yi musu kwantan ɓauna. Rundunar ta ce ta rutsa 'yan ta'addan ne kusa da ƙauyen Kaɗanɗan da ke ƙaramar hukumar Giwa, inda suka yi musayar wuta da su har suka kashe uku daga cikinsu. Rundunar ta ce 'yan ta'addan sun tsaya yada zango ne domin gyaran baburan da suke amfani da su gurin kai hare-hare a arewa maso yammacin Najeriya. Sojojin sun ce baya ga kashe 'yan ta'addan guda uku, sun samu nasarar kwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da babura guda huɗu da wayar oba-oba guda ɗaya samfarin Motorola. Jihar Kaduna na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ake fama da har-haren 'yan bindiga masu garkuwa da mutane. Ko a kwanakin baya sai da 'yan bindigar suka sace ɗalibai sama da 100 a ƙauyen Kuriga, sai dai daga baya an sako ɗaliban. Haka kuma 'yan bindigar sun sace akalla mutane 87 a ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar ta Kaduna. To, masha Allahu, muna ƙara jinjina tare da yin addu'o'in alkhairi ga waɗannan jaruman sojojin Najeriya bisa wannan namijin ƙoƙari da suke ci gaba da yi. Muna addu'a tare da fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakon su wajen ganin an kawo ƙarshen, wato sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda da masu sayar da ƙayar baya da suke addabar arewacin Najeriya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya. Bisalam.